Haka ne? Kullu wadudin waludin kenan. Kullu wadudin, dukkan matar da ta iya soyayya kuma take son mijinta. Mace da ta zama gwanar soyayya, ta san da ake zuƙe ruwan kan namiji ko? Ko ba ga kuke? Yawwa. Ai da littafin soyayya ake a nan da mun shiga uku. Mace da take gwana, to kuma kun kasa tunani na ƙara fashewa. Ku ga a nan bai amfani da kalmar muhabba ba, saboda ita muhabba soyayya gobe tana iya zama ƙiyayya, amma banda almawadda, mawadda ba ta taɓa zama ƙiyayya. Yanzu mahaifinka da ɗai inda zuciyarka za ta sama ka ƙi shi sai ka ji kana uzu billahi minash shaitanir rajim. Ta ina? Hankali ma ba zai ɗauka ba. Uwa da ɗanta, kana ga akwai ran da uwa za ta ƙi abin da ta haifa? Ko da san rai ya danne ta a ranta dai, kai ko cutar da shi take sai dai ta yi dan san ranta, amma ba wai ranta bai san shi ba. To sai ya ce wadud, daga kuma sunan Allah ka ciro wannan alwadud. Menene bambancin mahabba da mawadda? Mawadda soyayya ce mai ɗauke da tausayi. Shi yasa duk yanda mace ke son kan ba ta tausayin ka haƙura fa. Mutumin Maiduguri, Alan Goro, Malam Musa, kana ji ko? Yawwa, kar ka je can Unimed sun make mun kai ka taho a magashiyan. Matuƙar mace ba ta tausayi ka, to gaskiya ba ta cancanta ta zama matarka ba. Kuma zan zo kanku ai, amma yanzu su ɗin kawai nake cashe ma. Eh, zan zo insha Allah, karatu zai biyo ko ba yau ba, tunda da yau ta kansu ne sai su yi haƙuri. Idan mace ba ta da tausayi ba abin da ba za ta iya yi ba. Babu. So nawa kake ganin mace da aka haɗa baki da ita? Ni na ga matan da ta biya kuɗi aka sace mijinta saboda ta ga ya samu kuɗi. Wannan a social media na gani. To amma gaba da gaba ni na yi solving, ko da ya fi ƙarfi na gaskiya kawai haƙura, ni ma haƙuri na ba su na zama kaina ba zan iya ba. Mace ce malam, mijinta Allah ya bashi wadata, wallahi ba abin da baya mata, sanadiyan shi ma Allah ya azurta ta, har ta mallaki gidaje, ba fa gida ɗaya ba. Kuma shi mai dukiya ne sosai, sai Allah ya jarabe shi da karayan arziki, da rashin dukiya, ba rashin arziki ba, saboda mutumin kirki ne, har da ya shiga yanayin wallahi bai bar Allah ba. To abin da ya kawo shi wurina na takaici shine notice aka bashi ya kai wata 4, aka ƙara mai wata 2, aka ce za a yi masa walakanci in bai fita ba. Ya samu fa ya kai har rabin kuɗin yana ya roƙe su. Wani abokin shi ya sai da kadaransa ya bashi kuɗin da ƙyar saura bai wuce 15,000 ko 20 ba. Zai tura musu shi ma ba wai babu ba ne, transaction ɗin ne ya exceeding limit ɗin, gobe zai tura da kuɗin. Wallahi tallahi mala, ashe gidan nan na matar shi ne. Wallahi. Kuma wannan rashin mutuncin ita ta sa a yi mishi. Shi ne ya zo ya ce min shi me kawai zai yi, ai sai ne shiru. To ni ban san fata wanda zan yi. Ni ban san fata wanda zan yi. Wallahi gidan matar shi ne mala. Gidanta ne. Gidanta ne. Sai ce ma amma dai ni na yi wani abu mala, Allah sa ban saba ma Allah ba. Yace nace menene shi? Yace na sake ta. Sai na ƙara yin shiru. Ka san ba za ka tura aje a yi abu ba ko? Sai kai shiru. In ka ga za a barna sai ka hana barna. To abin da ya faru kenan. Kaga wannan ba ta cikin wadud. Ba ta ciki. Idan Allah ya taimake ka ka samu soyayyar mace, ka samu arziki ba. Ko ba ka da komai, in dai mace tana son ka, wallahi malam kana da arziki mai ƙarfi. Saboda ba za ka shiga tashi hankalin duniya ba. Domin daga cikin abin da ke sa a biye musu har da tausayinsu. Duk wanda ya haihu yana tausayin iyalin shi, yana tausayin ƴaƴan shi, yana tausayin makomansu. To wannan tausayin ya suna amfani da shi wurin jan mutum ƙasa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk macen da take son mijinta kuma ta iya nuna masa soyayya, waludin, sannan kuma ya zamto tana haihuwa. Kaga matakin farkon nan za ta iya samarwa in ba ta da shi, samar da soyayya. Amma haihuwa ba nata ba ne, na Allah ne. Ina fata mun fahimta. Da haka ba za a yi mata gori dan ba ta haihuwa ba, ba za a yi mata gori dan ta haihu kaɗan ba. Amma sun ce ana gane wanda take haihuwa aka kalli Ɗayan biyu, ko mahaifiyarta ko ‘'yar uwanta da suka fito ciki ɗaya, da su ake gane mace tana haihuwa ko ba ta haihuwa. Idan mahaifiyarta ta haihu da yawa, to ita ma tana haihuwa. Idan mahaifiyarta ko ba ta haihu da yawa ba, in dai ‘'yar uwarta suka sha aka shayar da su tare ciki ɗaya tana haihuwa, to ita ma mai haihuwa ce. Da wannan suka yi lissafi, inda likitoci kila za su iya bayani fiye da yadda muka yi.